بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Masu kallonmu da sauraronmu ta kafar yaɗa bayanai, muna muku barka da zuwa cikin wannan darasi da yake fitowa daga asibitin koyarwa na gwamnatin tarayya da ke Gombe, wanda muke gabatar da tafsiri a wannan lokaci. Yau 30 ne daidai ga watan Ramadan, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama 1441. Tunda wata ya cika, to ina ga gobe kan ba daman a yi ce za a yi wani darasi. Muna ba wa mutane haƙuri, da waɗanda suka yi sallah a yau da waɗanda ba su yi sallah ba, su yi ma junansu zaton alheri, su daina ɓata junansu. Ana ta rubuce-rubuce. Wannan wata ɗin ana son ka yi kyakkyawar cikawa da shi. Ba wata ne wanda ya zo ya sa gaba a tsakanin mutane ba, ya zo ne dan ya ma haɗa kan mutane, ya ji tausayinsu, ya ba su rahama. Saboda haka, da waɗanda suka yi yau bisa tunaninsu da kuma dalilansu, da waɗanda suka yi gobe bisa dalilansu, dukkansu muna fata Allah ya karɓi ibadar kowa. Kuma a kalli yadda Kurai da Ibnu Abbas suka yi. Kurai ya dawo daga Sham ne, ya samu ɗan Abbas da su sun ga wata ranar daren Juma'a, saboda haka sun yi sallah. Ɗan Abbas ya ce to su ranar Asabar suka gani, saboda haka a Madina za su yi sallah ranar Lahadi kenan. Ya ce baka yadda ba ne da abin da su Mu'awiya duk suka yi? Ya ce a na yadda, amma mu annabi ya ce mu yi sallah saboda ganinsa, kuma mu saboda haka ga ganin da muka kuma za mu yi sallah. Haka suka rabu lami lafiya, ba wanda ya zagi wani, ba wanda ya ɓaci wani. Me yasa kai yanzu zaka ɓata wani? Me yasa kuma wani zai ɓata wani? Allah musulmai su yi haƙuri, su yi makansu adalci, kowa ya makansa fatan alheri. Allah ya sa Ubangiji ya karɓi wannan ibadar da muka yi, Allah ya sa addu'o'in da muka yi Allah ya karɓa. Amma ba wai a kare da faɗa da ɓata wancan ɓangaren da wancan ɓangaren, ba daidai ba ne. Mutane su shiga hankalinsu, su yi kyakkyawar cikawa. Darasinmu da ya gabata, wanda ƙarishe ne na fada a masallacin fada wanda muka watsa da safe, mun yi maganganu akan illolin zunubai, kuma mun ambaci abubuwa har wajen kusan guda 30. To sai muka ga irin musifar da muke ciki yanzu, da damuwar da muke ciki, da irin halin da muke samun kanmu na kuncin rayuwa da cututtuka da annoba da sauransu. Wajibi ne mu tunatar wa mutane su kalli baya, su kalli irin zunuban da ake yi, kuma su ga cewa Allah yana saukar da musifa ne wato saboda sanadiyar zunubai. Qur'ani ya tabbatar da haka, hadisan manzon Allah sun tabbatar da haka, cewa dukkan inda kuka samu kanku, in kun bijire ma Alqur'ani za ku yi rayuwa ta kaskanci. In kun aikata zunubai su zinace da luwaɗi da sauransu, za ku samu kanku cikin bala'i, za ku samu kanku cikin annoba, za ku samu kanku cikin cututtuka iri daban-daban. Saboda haka dole ya zamanto cewa wato a tuba. Wannan shine kuma darasin da za mu yi. Idan ka tuba, menene zai biyo baya? Yana daga cikin rahamar Ubangiji tabaraka wa ta'ala da bayinsa, duk zunuban da suka yi, annahu lam yughlaq alaihim babu tauba. Allah ba zai rufe wa mutane ƙofar tuba ba idan ba wancan sharafin da aka ambata na hudowar rana daga yamma ba, in ba shi ne ya faru ba. Saboda haka yana daga cikin rahamar Ubangiji, duk yadda muka samu kanmu da aikin zunubai da muke aikatawa, lam yughlaq alaihim babu tauba, Allah ba zai rufe kofofin tuba ba a kansu. Walam yasudda alaihim tariqar raj'a, kuma Allah bai toshe wata ƙofa da zaka dawo ka koma wajensa ba. In ka dawo zai buɗe ma ƙofa. Bal innahu subhanahu wa ta'ala yaqbalu tawbatu ta'ib.
Ba ma haka ba, shi Allah yana karɓan tuban mai tuba ne. Wa du'a'ud da'i, kuma yana karɓan addu'ar mai addu'a. Saboda haka mu tuba kuma mu ta addu'a. Wa buka'ul baki, kuma Allah yana karɓan kukan mai kuka. Duk wanda ya kai kuka wajen Allah, to Allah din zai karɓi kukansa. Wa huwa arhamu bil ibadi min ummihi wa abihi. Allah ya fi jin tausayinka sama da yadda mahaifiyarka take tausayinka ko sama da yadda babanka yake tausayinka. Wa zalika, saboda haka, wa qad wasi'at rahmatuhu kull shay. Rahmar Ubangiji ta yalwaci komai. Jama'a, mu koma a tuba ma Allah. Wa ma 'ala al-abdi illa an yata'arrada li mawatin ar-rahmati wal awqat al-maghfirah. Babu abin da ya kamanci bawa illa bawan ya bijiro da kansa a guraren da Allah yake yaɗa rahamarsa, kamar masallatayya, guraren ibada, sannan da lokuta waɗanda suka zamanto Allah yana gafara wa mutane. Wa qad tanazzalu bil abdi, wato abin nan, qad tazullu qadamuhu, wato ba kafafuwan bawa suna iya gushewa, suna iya samun kuskure, ya zamanto baka zauna a inda ya kamata ba. Fa yuqaddimu ala al-ma'siya, sai kaga mutum ya afka ma zunubi. Wa yajtari'u ala dhanbi, yayi fito na fito akan zunubi ya aikata. Wa ma'a zalika, tare da wannan kuskuren da dan adam ke samun kansa, wa innahu laysa hatman an tanaluhu al-uquba, bai zama tilas Allah ya ma uquba ba, bai zama to tilas ba, tare da cewa kafafuwanka suna gushewa, ka samu kuskure, ka samu kurakurai, ka yi fito na fito, ka aikata aikin zunubi, amma duk da haka bai zama tilas akan Ubangiji sai ya maka uquba ba. Wa tanazzalu bi niqama, kuma a ce za a saukar maka da uquba. Bal yumkin, yana ma iya yiwa, an yadfa Allahu anhu al-uquba, Allah ya tunkuɗe wato wannan uquba ta azaba ta hanyar tuba da mutane suke. Wa yasrifu anhu al-jaza, sannan kuma Allah ya juya masa wani sakamako na daban, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa innal hasanati yuzhibna sayyi'at, wato kyawun ayyuka suna tafiyar da munana. Jama'a, idan mun ji darasin da aka yi da safe na zunubai da irin munanan abubuwa da muka ambata, da kuma irin illoli da zunubi yake jawowa a ƙasa da gidajen mutane da wuraren aikinsu da wuraren sana'o'insu da kasuwanninsu, da kuma jawo musu kuncin rayuwa, duk da haka Allah bai rufe ƙofa ba, yana jiran mu mutu ba, domin innal hasanati yuzhibna sayyi'at, munanan ayyuka, wato kyawawan ayyuka suna tafiyar da munana, kamar yadda ya faɗa wani guri kuma, huwa allazi yaqbalu tawbata an ibadi, Allah shine mai karɓan tuba wato akan bayinsa, wa ya'fu an sayyi'at, kuma ya musu afuwa akan munana, wa ya'lamu ma taf'alun, Allah ya san abin da mutane suke aikata. Ibn Taymiyyah rahimahullah ya ambaci wasu abubuwa kamar guda 10. Yana cewa annal abda idza fa'ala sayyi'a, idan bawa ya aikata mummunan aiki, fa inna uqubatahuma tandafi'u bi nahwi ashra asbab, wato ana tunkuɗe masa munanan waɗannan abubuwa ɗin idan ya taka matakai da ba za su kasa guda 10 ba. Za mu ambaci waɗannan matakai guda 10, sannan in muna da lokaci za mu ambaci kuma darajoji da Allah zai ba wa mutumin da ya bi matakan nan guda 10. Abu na farko ya ce an ya tuba min zambi taubatan nasuha, mutum ya tuba daga zunubansa, tuba kuma ta haƙiƙa, wa ya tubu Allahu alaihi, sai Allah ya karɓi masa wannan tuba din. Wannan shine zai zamanto sanadiyar farko da za a tunkuɗe ma munanan abubuwa bayan ka cancanci a yi maka azaba da zunubanka. Yayin da ka tuba, sai Allah ya tunkuɗe waccar mummunar abu da tuban da kai. Na biyu, an yastaghfir Allah wato ta'ala fa yaghfir lahu, ya nemi gafarar Allah Tabaraka wa ta'ala, sai Allah din ya gafarta masa. Na uku, an ya'mala hasanatin yamhu biha tilka sayyi'a, ya aikata kyawawan ayyuka da za su shafe wannan mummuna din. Saboda Allah ya ce idfa billati hiya ahsan fa idha allazi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim. Ka tunkuɗe mummunan aiki da kai da kyakkyawa, Allah Tabaraka wa ta'ala zai yafe maka. Abu na huɗu ya ce an yad'u wa lahu ikhwanahu almu'minuna wa yashfa'u lahu, yayi addu'a ma ƴan uwansa mu'minai ko mu'minai ƴan uwansa su yi masa addu'a, sannan kuma da yafiya da yayi abubuwa. Kenan bayan mun tuba ma Allah, akwai tunanin cewa mu yafe ma junan mu, sannan mu yi ma junan mu addu'a. Kaga inda ni'imar addini take, bata yadda shi addini bai taɓa yadda kai mummunar addu'a akan wani ba.
Abin takaici shine za ka ga mutum ya buɗe baki yana kiran sunan wani yana la'antarsa, wanda manzo Allah ya ce ni ba aiko ni da irin wannan addinin ba. To sai ka rasa wani lokacin kuma sai ga har malamai suna buɗan baki su kira sunan wani su masa la'ana, sai ka rasa daga ina suka samu. Annabi yana cewa ma bu'istu la'ana, ni ba aiko ni in zamanto mai la'antar mutane ba. Ta yaya kai zaka zamanto mai la'antar mutane? Kai kam ai abin da ya kamata ka zama shine ta yaya za a yi mutane su samu rahama, ta yaya za a yi ka sama ma al'umma sauƙi, ta yaya za a yi ka sama ma ko duk mutane sun samu suna tsinuwa da junansu, to kai bai kamata a same ka a ciki ba, domin kai kamata ya a same ka mai ba da haƙuri kada a yi la'ana, ya zamanto kai mai ba da haƙuri ne domin mai a zamanto cewa an samu yafiya. Wannan na huɗu kenan. Abu na biyar, an yi hadiya lahu ikhwanahu almu'minuna min sawabi a'malihim ma yanfa'uhu Allahu bihi. Ya zamanto ma zai iya wato shiryar da ƴan uwansa mu'minai, ko ƴan uwansa mu'minai su shiryar, ko kuma ma zai iya musu ma kyautar wani ɓangare daga cikin ayyukan da zai amfane su, ya ɗora su akan wannan. Amma idan kai la'ana, wato kana son mutum ya halaka kenan, wanda kuma mutumin da yake kira ai shi so yake mutum ya shirya, ba so yake dan adam ya halaka ba. Saboda haka idan ka tsine masa Allah ya karɓi wannan addu'ar, to shikenan ya halaka kenan. Yasa annabi baya yin irin wannan. Abu na shida, an yashfa fihi nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, ya nemi ceton annabi sallallahu alaihi wa sallama cikin wannan al'amari. Wannan duka ana buƙata. Abu na bakwai, an yabtaliyahu Allahu fi dunya bi masa'ibihi fi nafsihi wa malihi wa auladihi wa aqaribihi wa man yuhibbu wa nahwa. Zai iya yiwa kai ta aikata zunubi in ban baka tuba ba, Allah sai ya jarabce ka da wannan, da samar da wannan musifar zunubin a kanka, sannan kuma ta shigo cikin dukiyarka, sannan ta shigo cikin 'ya'yanka, sannan kuma ta shigo cikin na kusa da kai, sannan ma da wanda ma kake son sa watakila bala'in ya same shi. Kenan gara kai ta addu'ar alheri akan mutane, domin idan kai zunubi kuma kai mummunan addu'a, to shikenan musifar ba akan wanda kai addu'a kaɗai din za ta tsaya ba, har kai ma za ta iya shafan ka, za ta iya shafan na kusa da kai, za ta iya shafan dukkan wasu mutane. Na takwas, an yabtaliyahu fil wato fil barzakh bil fitnati wato wadagata wa hiya asratul qabri fa yukaffiru biha anhu. Zai iya yiwa ya zamanto kila idan kai zunubai baka tuba ba, Allah zai jarabce ka da wannan zunubin ko da ya baka afiya a duniya. Don wani zai yi zunubi ya ga yana ta samun lafiya, amma zai iya yiwa Allah ya jarabce shi da musifar wannan zunubin a cikin kabarinsa, ko kuma zunubi illarsa zai iya tashi daga kanka sai ya samu danginka, saboda shi shu'umi ne, zunubi shu'umi ne, don haka ka daina yin sa. Zunubin ka zai iya samun al'umma, shi yasa shine Allah yake cewa taqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. So mu yi ƙoƙari mu karɓi koyarwar addini, kuma mu yi ƙoƙari mu kame harsunan mu, mu rinka faɗan alheri ba la'antar mutane ba. Abu na tara, annabi taliyahu fi asarati alqiyama min ahwaliha wa shada'iduha bima yukaffiru an. Zai iya yiwa kai zunubi, amma sai ranar tashin alkiyama Allah zai jarabce ka da shi, don baka tuba ba, don baka nemi yafiyar Allah ba. Sai an fito filin tashin alkiyama, sai Allah ya daga kai ce kayi kaza kuma baka tuba ba, kuma kayi kaza baka tuba ba, kuma kayi kaza a bainar jama'a. To don haka tuban shine akan mu. Don haka Allah yana tunkuɗe musifar zunubai da irin waɗannan hanyoyi. Abu na goma shine an yarhamahu arhamar rahimina bila sababin min al-ibad. Allah ya ga dama ka tuba ya maka rahama ba tare da ma wani abu ba, domin shi Allah shine arhamar rahimina, mafi tausayi masu tausayi. Waɗannan abubuwa da su ne ake tunkuɗe wa mutane wato zunubai, amma sanadin su a musifu, sanadin su shine tuba ma Allah. To za mu ga fawaidu tarkin zunubi wal ma'asi, wace fa'ida za ka samu, ƙasa mai za ta samu idan mutanen ta duk suka tuba, idan duk al'umma sun tuba daga zunubansu, wani fa'ida Allah zai ba mu a ƙasa? A saurare mu ga fa'idojin nan. Fa'ida ta farko, iqamatul muru'a. Allah mai zai mai da kowa ya zama mai mutunci. Yanzu kaga zunubanmu ne suka hana kowa ya zama mai mutunci. Sarki bai wuce a zage shi ba, gwamna bai wuce a zage shi ba, shugaban kasa bai wuce a zage shi ba, wato ballantana liman, ballantana wani dan kasuwa, ballantana wani alhaji, balle wani ma wanda ba a san shi ba, ba wanda ya wuce a zage shi, saboda ba mu da mutunci ma junanmu. Da za mu tuba, Allah zai dawo da mutuncin mu. Kowane mutum sai ya zama mai mutunci, don in ka zama salihi to sai ka ga mutuncin kowa, kuma ba za ka zagi kowa ba, kuma ba za ka rasar kunya ba kowa ba, kuma ba za ka cuci kowa ba. Tuba tana jawo wannan, saboda haka kowa zai zama to mai mutunci.
Sa'an nan abu na wato abin nan na biyu za mu ce saunul irq. Idan muka tuba, Allah zai kange mutuncinmu. Ba zan iya maka kazafi ba, kai ba za ka iya mun kazafi ba. Haka kawai ka yanki ƙarya ka dora mun, ba zan iya yi ba saboda tuba. Kai ma ba za ka iya yankan ƙarya kai a kaina ba. Kaga mutuncinmu duka ya tsira saboda sanadiyar tuba. Sa'an nan banda wannan, hifzul jah, Allah zai kiyaye darajar kowa. Tuba za ta sa duk kowa ya rinka ganin kowa da daraja. Tunda ba za ka iya shiga ka yanka ma wani ƙarya ba, to darajarsa ko za ta zama a idanunka. Wannan shine amfanin mu tuba. Abu na huɗu, siyanatul mali alladhi ja'alahu Allahu qiyaman li masalihi dunya wal akhirah. Idan kuka tuba, Allah zai tsare muku dukiyarku, wanda ita kuma dukiya ita ce maslahar rayuwar dan adam, wanda rayuwar dan adam tana tsayuwa ne akan dukiya ta duniyarsa da ta lahirarsa. Domin da kuɗi za ka iya samun aljanna, don za ka ciyar, za ka yi sadaka, za ka yi alheri, wataƙila ka saya ma wani abin hawa, ka saya ma wani abin gida, ka saya ma wani duk dai da dukiya. Da wannan Allah zai tsare ka kuma ya baka darajar lahira, ya baka darajar duniya. Abu na biyar, idan da za mu tuba, mahabbatul khalqi, duk halitta za ta so, wato ma'ana za mu so junanmu, saboda kai za ka so ni, ni zan so ka, wancan ma zai so wancan, wancan ma zai so wancan. Ba kamar yadda yanzu zunubi ya sa duk mun ki juna ba, kiyayya muke mu juna yanzu. Ba ma wai tukunna wanda baya musuluncin ba, kai da kake cikin musuluncin ku, saboda masabar ku daban da wancan, ya zama banda zagin ka ba abin da yake, banda bacin ba abin da yake. Kai ma in ka tashi ka kafa naka, ba abin da zaka yi sai bacin a kansa. Saboda haka hatta addinin ma ana yin sa ne ta ɓangaren gaba. Ma'ana kenan kamar gabar ta shigo har ciki, kaga mutum ya zo yayi abu dan wani ya ji haushi, kuma aikin na Allah ne, ba na dan adam ba ne. Ah, to yanzu misali ka yi sallah don wani ya ji haushi, ko kuma ka faɗi wata magana don wani ya ji haushi, ko ka ɗaga wani abu, ko ka zo ka sa wani abu don baka son wani ya ji. Kaga sawa ka saurari maganar Allah ko maganar abin da malamin ka yake faɗa, wannan wani abu ne wanda kake yin sa dan ibada. To amma yanzu ya dawo kana yin sa dan wani ya ji haushi. Hatta aikin addini yana dawa dan a fusatar da mutane, wanda ba haka ya kamata a zama ba, ko kaɗan ba daidai ba ne. Abu na shida shine salahul ma'aish. Allah zai kyautata rayuwar mutane, wato komai zai zama musu da sauƙi, abinci za su samu da sauƙi, komai da ka sani zai zo musu da sauƙi, rayuwarsu za ta zama to sassauki cikin sauƙi, saboda suna tuba ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Abu na bakwai shine rahatul badan, jiki zai samu sauƙi, domin babu wata babbar musifa kamar kana gaba da mutum kuma kullum ka rinka ganin sa, zuciyarka ba za ta huta ba. Saboda haka ka gamu da tashin hankali, ba ka da rahatul badan, lafiyar jiki ba za ka samu ba, hutun zuciyarka ba za ta huta ba, domin kullum kana gaba da wani. Da za mu tuba mu koma ga Allah, da duk wannan Allah ya mana shi. Shine fa'idar a bar aikin zunubi. Daga cikin fa'idar barin aikin zunubai shine quwwatul qalbi, za a samu ƙarfin zuciya wajen jarumta, wajen tsayawa a aiki, wajen a tsaya a bauta ma Allah, wajen neman na kai, wajen dukkan abin da ka sani na kirki, zuciya za ta zamanto tana da ƙarfi. Abu na tara shine ɗibun nafs, wato rai za ta yi daɗi, ba za ta zama mai kunci ba. Saboda me? Saboda baka da gaba da kowa, baka da kyashi da kowa, baka da hasada da kowa, baka da mugunta ga kowa. Dan haka ranka kile, baka da matsala. Abu na 10, na'imul qalbi, zuciyarka za ta zama to mai ni'ima, domin baka kyashin wani ya samu, kana ma jin daɗi ne in wani ya samu, har murna za ka taya shi, saboda ƴan uwantaka na musulunci, saboda an tuba musuluncin ya shiga. Ai muna jin tarihin magabata, saboda ba su da irin waɗannan zunuban, da ya zama to wai ruwan sha ma an zo, wannan yana buƙata sai ce a ba mu wannan, wannan yana buƙata, kafin a dawo kan wannan, wannan ya mutu, wannan ma ya mutu, saboda kowa yana son. Zuciya ce a buɗe, ni'imar imani ne a cikin ta, ba ta da sauran wani mugunta. Wannan shine abin da ya kamata a ce an samu darussa irin waɗannan, domin ya zamanto cewa imanin mutane ya gyaru. Sa'an nan banda wannan, abu na 11, inshirahu sudur, ƙirji zai buɗe, wato zai karɓi sako ta kowane ɓangare. Yanzu misali, wato ko ina yin ka ko ba na yin ka, misali in ka faɗi gaskiya ƙirji na zai karɓa saboda ban da zunubi. Amma yanzu ba abin mamaki ba ne in na faɗa, in ba ka yi na sai kai ta kushe gaskiyar ma da na faɗa, ko kuma ni ma ne ta kushewa, ina bata abin da ka faɗa, ina ƙirji yana da kunci, kullum na ganka bakin rai, ba na son in ganka, kuma ba na son duk abin da ya shafi ci gaban ka. To kaga wannan ai matsala ce. Saboda haka mugunta ta mana yawa.
Wannan idan ana tuba, Allah zai kawo waɗannan abubuwa, za a samu sauƙi a ciki. Abu na 12 shine al'amnu min mukhawifil fusaq wal fujjar. Mutane idan suka yi tuba, suka koma ga Allah, suka daina aikin zunubai, to abin da zai faru, za su samu amintuwa daga wajen Allah daga dukkan tsoro na fasikan mutane a duniya. Ka san yanzu ga musulmai za ka samu wasu suna jin tsoron fasikai, fajirai, saboda fajircin a cikin su. Ka samu wani yaro ya zama fajir, ya zama fasiki, da wuka yake yawo, kowa yana jin tsoronsa, in an gan shi sai an kauce masa. To wallahi inda mutane duk za su tuba, wannan tsoron duk zai fita, saboda ba za ka ji tsoron kowa ba. Shi yasa Annabi ya kamanta cewa daga Madina mutum zai tashi ya tafi har Sana'a idan musuluncin nan ya kama, ba tare da yana jin tsoron wani ko tsoron dabba ko wani abun da ko dan fashi ko wani abu ba, saboda imani. Ƙasa ta zamanto salama, ko ina ya zamanto da kyau. To wannan za a samu wannan aminci. Abu na 13 shine qillatul hammi wal ghammi wal huzn. Waɗannan takaici da bakin ciki, wato da takaici, duk za su rabu da al'umma, sai ya zamanto mutane za su yi rayuwa cikin yalwa, mutane za su yi rayuwa cikin jin daɗi, mutane za su yi rayuwa cikin walwala ba tare da samun damuwa ba. Na 14 shine za a samu izzun nafsi an ihtimali zulli. Muminai idan suka tuba, suka koma ga Allah, suka daina aikata zunubi, to Allah zai dawo musu da buwayarsu. Don dama ya ce ai walillahi al'izza wa lirasulihi wa lil mu'minin. Amma yanzu misali, mumini yana da wata izza akan kafiri, ko kafiri ne yake da ma buwayar akan sa? Zunubi ne ya jawo mana, saboda za ka ga wasu musulmai suna zina da 'ya'yan kafirai, suna neman matan kafirai, suna shan giya tare da kafirai, suna zama tare da su, suna ma cutar su. Da ya wata ɗaukaka za ka samu a kansa? Wani girma kake da shi? Wata kima kake da ita? Wani mutunci kake da shi? Akan teburi ɗaya kuke shan giya da kafiri, kuma yana kallon ka kana neman yarsa, kana zina da ita. To haƙƙinsa ya biyo gaban ka, ka danne. Wani mutunci zaka, wace ɗauka, wani Allahu akbar zaka zo ka masa? Ai ba ka da wani abin da zaka yi. To amma in mutane za su tuba, su dawo ga koyarwar addini, kuma su daina aikata aikin zunubi, wannan izzar da Allah ya faɗa sai ta dawo musu. Walillahi al'izza wa lirasulihi wa lil mu'minina. Allah zai dawo musu da wannan buwayar. An gane? Abu na 15, saunun nurul kalbi an tutfi'ahu zulmatul ma'siya. Kun san akwai albasar, akwai ainul basar, akwai basirar zuciya wanda take cikin zuciya. Ita ne take iya kallo maka lahira, take iya kallo maka hatsura, take iya kallo maka wani abu, ba kallo wannan na basar na waje ba. To idan musulmai suna aikata aikin zunubi, kamar yadda muka ambata da safe, yana bushe wancan hasken. Amma idan mutane za su tuba su koma ga Allah, to zai dawo musu da wannan hasken da da aka rufe. Saboda haka zai zamanto musulmi yana rayuwa kan basira. Duk wani abun da zai shagaltar da shi daga barin Allah, to yana da basirar gane wannan abun. Duk wani abun da zai rufe masa idanu, waccan idanun zuciya, ya zamanto ya gafala, banda duniya ba abun da yake gani, to wancan idanun zai kalli masa duniya, ya dora shi akan daidai, ta yadda duniyarsa ba za ta shagaltar da shi akan lahirarsa ba. Abu na goma sha abin nan, wato na 16, shine taysirur rizqi alaihi min haythu la yahtasib. Ai tunda mutane suka tuba, ba su da zunubi, sun gama komai, to hatta arziki ma da suke nema Allah zai sauƙaƙa musu. Ai dama cewa man yattaqillaha ko yaj'al lahu makhraja, wanda duk ya ji tsoron Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala zai sanya masa me? Zai arzuta shi ta inda baya tsammani. To Allah zai kawo arzikin. Kuma dama Allah cewa in tattaqullaha yaj'al lakum furqana, idan kuka ji tsoron Allah to zai sanya muku furqan. Shi furqan shine abin da zai baka daman gane gaskiya da kuma baka daman gane bata domin ka nisance ta. Sannan wa yaghfir lakum, sai gafarta muku zunubanku. Sannan wa yudkhilkum jannatin, sannan sai shigar da ku aljanna. Wannan duka yana ƙarƙashin tuba. Idan aka tuba za a samu wannan falalar a wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Na 17 shine tashilu ta'atillahi alaihi wa taysiru, wato tashilu ta'ati, wato at-ta'at alaihi. Duk ayyukan da'a in mutane suka tuba sai Allah ya sauƙaƙa musu, a sauƙaƙe za su rinƙa yin su. Ka san a wancan mun ce hatta jin daɗin ibada, in zunubi ya maka yawa ba za ka ji daɗin sa ba. Sai ga sallah raka'a huɗu ce za a yi cikin minti 5, amma kana ta gunguni an riƙe ka a masallaci saboda baka jin daɗin bin Allah. Yanzu idan ka tuba, Allah zai dawo maka da jin daɗi, kuma zai sauƙaƙa maka, duk gabanka za su zamanto da'a ma Allah kake, za ka samu sauƙin bin Allah. Abu na 18 shine taysirul ilmi.
Allah zai sauƙaƙa wa mutane samun ilimi. Mun faɗa a wancan cewa zunubi yana sa ɗan adam ya zamanto baya gane ilimi, kwakwalwarsa zai ta dishashe, sai ya zamanto duk abin da za a koya masa ba zai iya ganewa ba. Shi yasa ya zamanto yanzu yara da dama ba za su iya cin jarrabawa ba saboda zunubai, domin tun a ajin ana koya masa zunubi yake, haka in ya fito kan hanyarsa zunubi yake, haka in ya kama hanyarsa zunubi yake aikatawa. So taysirul ilmi, zai samu sauƙin ilimi a cikin harkar rayuwa. Abu na 19 shine as-sana'ul hasan minan nas. Duk mai tuba in ya zamanto salihi nagartace, to zai ta samun yabon mutane, ba sai ka roƙa ba, mutane da za su yi ta maka addu'ar kirki. Kuma haka yake, yanzu idan yara biyu suna anguwa, wannan ɗan iska ne, tataccen ɗan iska, yana sace sace, yana buwayar mutane, to kowa in ya tashi me zai fara? Idan wannan kuma kullum sallah yake tare da dattawan anguwa, kuma yana musu ladabi, yana kyautata musu, yana komai, shi kuma me zai samu? Kaga zai samu addu'a ce mai kyau. Shi yasa zai samu yabo da jinjina da kirari mai kyau a wajen mutane, duk mutumin da ya zamanto salihi. Abu na 20 shine kasratu du'a lahu, zai samu yawan addu'a. Ai ta masa addu'a, ana cewa Allah ya yi maka albarka, Allah ya saka, Allah ya yi kaza, Allah ya yi kaza. Haka za ka yi ta samu idan dai za ka tuba daga dukkan zunubai kuma ka daina munanan ayyuka. Na 21 shine al'alawatu allati wato yaktasibuha wajhahu wal muhabatu allati talqa lahu fi qulubin nas. Wato zai samu daɗi da zaƙin imani. Ka san akwai wanda annabi ya ce waɗannan sun ɗanɗani zaƙin imani. Akwai wasu bayan Allah da annabi ya ce sun ɗanɗani zaƙin imani, wato su ne waɗanda suka yarda da hukuncin Allah, duk abin da Allah ya hukunta sun karɓa, rashi ne ko samu, lafiya ce ko rashin lafiya, komai da ka sani sun karɓa. To wannan zai samu wannan halawa din, wannan zaƙin imanin zai same shi saboda ya tuba ma Allah. Sannan kuma al-mahabbatu allati talqa lahu fi qulubin nas, sannan Allah zai ɗauki kwarjininsa sai ya jefa a cikin zukatan mutane, sai kowa ya rinka ganin sa babban mutum. Wannan duka sai ka tuba ma Allah, sai ka daina aikin zunubi. Zunubi kaskantar da kai zai. Abu na 22 shine intisaruhum wa amiyatuhum lahu idza uziya aw zulima. Allah zai ba da gudumawa da taimako da kariya ga dukkan mutumin da ya tuba ma Allah, ya riƙe Allah, sannan wani yake son ya cuce shi, wani yake son ya cutar da shi, to Allah zai ba mu wannan mutumin kariya. Kaga kenan da duk ƙasar mu da sauransu ta samu waɗannan al'amura, ai da mun ji daɗi a cikin rayuwa, amma sai dai labari. Abu na 23 shine sur'atu ijabatu du'a'i. Duk mutumin da ya zamanto yana tuba, yana aikata ayyukan kirki, yana bin Allah, to Allah shi yana gaggawar ya rinka amsa addu'arsa. A wancan shirin mun bayyana cewa masu zunubai yana kange tsakaninsu da samun addu'a, ko sai addu'a ba za a karɓa ba. Amma tubanka da sauransu da komawarka zai zamanto cewa wato za ka samu gaggawar amsa addu'a daga wajen Allah. Abu na 24 shine za ka samu zawalul wahsha allati bainahu wa bain Allah. Ka san mun ce sai mutum ya zamanto a wancan karon in zunubi yayi zunubi, sai zamanto hatta Ubangiji kana jin haushinsa, me yasa yayi kaza ko me yasa aka yi maka kaza. Wannan duka Allah zai gusar maka da shi, sai ya cika zuciyarka da annurin hasken imani da jin daɗin ganawa da Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Na 25, qurbul mala'ikati min, zaka samu kusantuwar mala'iku kusa da kai, domin mala'iku suna zama da salihan mutane ne, suna zama da bayin Allah nagartattu, suna kasancewa da bayin Allah nagartattu. Abu na 26 shine bu'du shayatin aljinnu wal insu anhu. Idan ka zamanto salihi mai tuba ma Allah, mai komawa ga Allah, mai aikata aiki nagari, to shedan da kansa zai nisance ka, saboda zaka zame masa wani abun tsoro, barazana ce. Duk shedan inda ya ganka to shi ma gudu yake. Shi yasa manzo Allah ya ce wa Umar, shedan baya zama inda Umar yake, saboda bawan Allah ne, nagartaccen bawan Allah. Saboda haka duk wanda ya riƙe Ubangiji to shedan ma tsoron sa yake ji. Na 27, adamu khawfil maut. Idan ka zamanto bawan Allah nagartacce, to tsoron mutuwa ma zai fita daga gare ka. Saboda haka ko da yaushe ma mutuwar ta zo baka da matsala, saboda ka zamanto nagartacce. Ai ka san kullum mutane abin da suke wani cewa ba mutuwar ba, to menene in ba mutuwa ba? Wato wai lissafi ko hisabi. To ai kai ciwa-ciwa ne, amma baka da aiki sai istighfari, baka da aiki sai nafilfili, Ba ka da aiki sai karatun Alkur'ani. A wajen neman halal, duk yadda za a yi neman abincinka halal kake nema. Me ya rage maka? Sallolin farilla kana yi, duk abubuwan ibada kana yi, wani tsoro kuma ne kuma a ciki? Ba gara ka tafi lahira ba, za ta fi maka sauƙi da wannan fitinar duniya? Wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, kuma kazan da ake faɗa duk ba alheri ba ne. In ka tsoma baki kai ma sharri zaka shiga. In kai shiru kuma ya ta cinka a zuciya, saboda kullun zunubi ake ta yi. Na'am. Abu na 28 shine wato sigaru duniya fi kalbi. Duniya za ta kaskantu a zuciyar mutum. Duk wanda ya kama Allah, ya koma ga Allah, ya tuba ma Allah, to ba damuwarsa tara duniya ba ce. Duniya za ta zama to kaskantacciya. Me zai yi ya tsira? Yana ganin girman lahira, yana ganin girman abin da ke cikin lahira. Don haka kullum aikinsa na lahira ne. Duniya kaskantacciya ce. Zai ɓata lokacinsa don neman lahira, amma ba zai ɓata lokacinsa don wannan duniyar ba. In ta samu ta samu, in ba ta samu ba ta je kawai, ba wani abu ne. Abu na 29 wato shine wato kabur al-akhirah inda lahira za ta zamanto mai girma a gurinsa, domin muhimmiya ce. Walal akhiratu khairun wa abqa. Lahira ita ce tafi girma, ita ce tafi wanzuwa. Na'am. Walal akhiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila. Ita ce mafi girma, da haka ita fi damuwa, ita ne kuma muhimmiyar wato muhimmiyar al'amari a wajensa. Duniya kuma kaskantacciya ne. Abu na 30 shine hirsuhu alal mulkil kabir wal fawz al azim fiha. Zai yi kwaɗayi mai yawa akan samun mulkin lahira. Ka san Ubangiji cewa wa idza ra'aytahu samma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Za ka yi kwaɗayin wannan mulkin, ka zamanto mai mulki saboda aiki da kai, ka zamanto mai mulki a lahira. Mala'ika ne ke raka ka gida, mala'ika ne ke sara maka ya ce udkhuluha bi salam, ka shiga gidan da sallama, ka shiga gidan da aminci. Dibtum fiha fadkhuluha khalidin. Ma dalla da ku, ku masu dawwama ne a cikin wannan gidan. Haka za su gaya musu. Amin. Abu na 31, zauqu halawati da'a, wato zai ɗanɗani zaƙin ɗa'a ma Allah. Akwai mutumin da shi ko da yaushe in ba yana cikin yi ma Allah da'a ba sai ji baya jin daɗi. Kuma in wani abu ya kubce masa, ko na tafiya, ko na zazzaɓi, ko na rashin lafiya, bai samu yayi wannan aikin da'ar ba, duk hankalinsa a tashe yake. Wannan ya ɗanɗani zaƙin imani a cikin zuciyarsa, saboda asara komin karantanta in ta zuwa lahira ne baya son ta. Amma dan yayi asarar duniya ba abin da ya dame shi. Saboda haka zaka samu mutane dan wasu dan sun yi asarar lahira ba damuwarsa ba ne. Dan bai yi sallah ba yana ganin ba damuwa ba ne. Dan bai yi azkar ba ko bai yi zikiri ba yana ganin ba komai ba ne. Dan bai yi salati ma annabi yana ganin ba komai ba ne. Amma wannan kwaban da bai samu ba, wannan duniyar da bai samu ba, to ranar ina musifa a yi ta. Duk inda ya tsaya, mu yanzu Allah ya yi kaza, ai mu kaza ne, mu yanzu ai duniyar ma kaza, mu yanzu komai ma ya faru, saboda ya rasa duniya. Amma bai taɓa kuka dan ya rasa sallah ba, kuma bai taɓa kuka dan bai yi istighfari ba, kuma bai taɓa kuka dan bai yi salati ma annabi ba, kuma bai taɓa kuka dan bai yi tasbihi ba. Shi wannan duk ba damuwarsa ba ne. Duniya ita ce akbar inda, ita ce tafi komai girma a gurinsa. Wannan bai samu zaƙin imani ba. Na 32, wa wajada alawatal iman, wato zai samu zaƙin imani a cikin wato zuciyarsa kamar yadda muka ambata. Na 33 shine wa du'a'u hamalatil arshi wato waman hawlahu min al mala'ikati lahu. Za a samu addu'ar mala'iku akan bayin Allah nagartattu masu tuba, waɗanda za su mala'iku za su rinka yi maka addu'a saboda kai mai tuba ne wa Allah. Alladhina yahmiluna al-arsha kenan, wa man hawlahu yusabbihuna wa yastaghfiruna lillazina tabu. Suna neman gafara ga waɗanda suka tuba. Mala'ika yana nema maka gafara, wace irin daraja ce? Ai ka kai kololuwa, darajar ta kai. Na 34, wa farihal katibina lahu wa du'a'uhum lahu kulla waqtin. Tunda Allah ya ce wa inna alaikum lahafizina kiraman katibin, waɗannan kiraman katibina masu rubuta ayyukan ka, mala'ikun nan za su yi ta farin ciki da kai, saboda kullum kai aikin ka na alheri suke gani. Kullum kana tuba, kana istighfari, kana komawa ga Allah, to su da kansu suna farin ciki kuma suna yi maka addu'a.
A kowane lokaci waɗannan mala'ikun addu'a za su yi ta maka. Wannan ba ƙaramar daraja ba ce. Abu na 35 shine wa ziyadatu fi aqlihi wa fahmihi wa imanihi wa ma'rifati. Akwai wasu bayin Allah, saboda tsabar aiki na gari, za su samu ƙari cikin hankali. Hankalinsu kullum bunƙasa yake, tunaninsu daban yake. Duk inda za su yi magana sai ka gane tunaninsu daban ne da al'umma, saboda imaninsu, saboda tubansu, saboda ayyukansu na gari. Allah yana bunƙasa hankalinsu. Shi yasa yana da wuya ka haɗa wata magana da su baka samu mafita ba, saboda hankalinsu buɗuwa yake yi. Akwai mutanen da ba sa iya tuna komai saboda zunubinsu ya dabaibaye su. Damuwa ce yar kankanuwa sai dai ta kuka, wallahi ba zai iya tunanin yadda zai fidda kansa ba. Mutane suna nan da irin wannan. So saboda imani da aikinka na gari da tubanka ga Allah, sai Allah ya burka buɗe hankalinka. Duk matsalar duniya da ta shigo, to sai Allah ya buɗe hankalinka kuma sai ya baka mafita. An gane? Sa'an nan ilmihi, ilminsa zai rinka karuwa, domin an yadda, malamai sun yadda akwai ilimin kyauta wanda tsoron Allah yake jawo shi. Haka kawai Allah zai ta bunƙasa maka ilimin, ba ma ƙoƙarin ka ba ne. Abu na 36 shine husulu mahabbatillahi lahu wa iqbalihi alaihi. Wato wanda duk yake tuba, yake aikata aiki nagari, ya bar zunubai, to son Allah zai faru a kansa, son Allah zai faru a kansa, son Allah zai faru a kansa. Ma'ana Allah zai so shi, wa iqbalihi alaihi, kuma Allah zai fuskance shi duk damuwarsa da ta zo, Allah zai fuskance shi ya sanya masa mafita. Abu na 37 shine farhihi bi taubati. Allah zai farin ciki da tubansa, saboda duk lokacin da ka tuba ma Allah, Allah yana farin ciki da tubanka. Shi yasa ma aka ce ai Allah ya fi wancan bawan tsananin farin ciki wadda saboda yunwa da ishirwa da ya galabaita da dabbarsa ta bata, da ta dawo ya kama ta, yake ce ma Ubangiji shine Ubangijin Allah, sannan Allah kuma shine bawan, saboda tsabar farin ciki. So masu tuba suna samun irin wannan farin ciki a wajen Allah. Lillahi ashaddu farhihi, Allah ya fi wannan farin ciki akan mutumin da yake tuba. Tun haka ne, me yasa ba za mu tuba ba? Me yasa ba za mu daina zunubai ba? Me yasa ba za mu hakura ba bayan ga bala'ai da zunuban suke jawo mana? Waɗannan abubuwa kusan duk a duniya ake samun su, abubuwa guda 37 ɗin da na ƙirga, duk a duniya Allah zai maka su. Amma akwai waɗansu wanda kuma Allah zai keɓance su saboda tubanka da aikinka, zai maka su a lahira. Su ne kamar haka. Na ɗaya daga cikinsu, ko kuma ka ce na 38 daga cikinsu, shine idza mata, idan mutum ya mutu, an gane, talaqqatul mala'ikatu bil bushra min rabbihi bil janna. Ranar mutuwarka idan ka zo, kafin ka mutu mala'iku ne za su zo su karɓe ka da albishir, cewa albishir, makomarka aljanna, tun ba a sa ka alkafani ba. Tun kafin a karɓi ranka sai an maka wannan albishir. Wanda za ga wasu suna mutuwa suna murmushi saboda ganin irin waɗannan abubuwa yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya musu. Jama'a, mu tuba, mu daina aikin zunubai. Ba cin nasara ba ne, ci baya ne wallahi. Duk abin da ya dakushe mu a wannan ƙasar, zalunci da zunubai. Abu na 30 da wato abin nan tara za mu iya cewa wa bi annahu la khawfa alaihi wala huzna, shi wancan kenan da aka yi masa albishir. Na 39 shine wa yantaqilu min sijni dunya wa dhiqiha ila rawdatin min riyadil janna. Idan ka tuba ma Allah, ka yawaita aiki nagari, zaka tashi daga kurkukun duniya da kuncin duniya zuwa rauda, dausayi daga cikin dausayin aljanna. Tunda a kabarinka ake sa pipe, daga wannan ƙofar kabarin naka za a cusa shi ya tafi har gidan aljanna, ya rinka zuƙo haske da annuri da ƙanshi irin na aljanna. Kuma a wasu a kabarin ka ganin idanu, duk yadda kabartan nan take da kunci, Allah budawa zai zaman shantakewa za ka yi tabbaci. Shi ne abin da zai faru da kai. Wannan shine abin da zai faru da kai. Ka ci gaba kawai da rayuwa a cikin wannan. Za ka tashi daga kuncin duniya da kurkukun duniya ila rawdatin min riyadil janna, zuwa wato dausayi daga cikin dausayin aljanna.
Na 40 za mu iya cewa, tunda mun yi na 39, na 40 shine yan'imu ko yun'amu fiha ila yawmil qiyamah. Wato za a ci gaba da yi maka ni'ima ne a cikin wannan kabarin naka har zuwa tashin alkiyama. Fa idza kana yawmul qiyama, idan ranar alkiyama kuma ta kasance, shine na 40 daidai, kana nasu fil har, mutane za su kasance a cikin zafin rana, wal arab, da gumi. Amma kai da kai aiki ka tuba ma Allah, wa huwa fi zillil arsh, za ka samu kanka a ƙarƙashin inuwan al'arshi ne. Na 41 shine fa idza insarahu min bayni yadayi Allah ukhiza bihi zatul yamin ma awliyaihi almuttaqina wa hizbihi almuflihin. Idan an tashi kuma, tunda yanzu kana zaune a inuwan al'arshi na Ubangiji, ana ta hisabi, kai an ajiye ka a nan. Lokacin da aka gama hisabi, kai kuma za ka juya ne wato zuwa ga dama tare da waliyan Allah masu tsoron Allah a cikin rundunar jama'ar da suka ci nasara zuwa shiga aljanna. Wannan shine abin da zai faru da kai. Waɗannan su ne fa'idoji guda 40 wato da ɗaya, waɗanda inda za mu tuba mu Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala wato zai mana su. Jama'a, mu tuba zuwa ga Allah. Saboda haka lalle ne akwai buƙatar tunatar da mutane ire-iren waɗannan, domin mutane suna cikin rafkana, mutane suna da rafkana, wani bai san abin da yake ba. Inda kamar mutane za su abin nan, irin waɗannan littattafan ya kamata mutum ya nema. Misali, Abwabul Faraj ma qissasi fi tafrijil kurubi wa shada'id wal ahzan, littafin kenan, ƙofofin fita daga wasu al'amura na takaici, na makirci, na tsanani, na baƙin ciki. Mawallafin littafin wannan mahaddacin Alkur'anin nan shahararre Muhammad Sadiq al-Minshawi, shi ya rubuta wannan littafin. Malam, idan ka dube shi, littafin ya kasa matsaloli kusan 70 da wani abu. Wallahi dukkan su abin da za su fitar da kai daga kunci. Ka gan shi. Akwai wani shi ma gashi nan, shi ma sunan littafin Mafatihul Faraj, wato litarwihil qulub wa tafrijil kurub. Shi ma mabudi ne na buɗe zuciya daga kuncin da take ciki ta samu sauƙi da yaye mata bakin ciki. Kasan mutane duk abin da ya fi damu su kenan, su ma ga sunan masail yadda za ka yi amfani da shi. Akwai littafi shi kuma, wannan mawallafinsa shi ne wato a Mahmud, a shi ma Muhammad Sadiq al-Minshawi shi ne ya rubuta sharar shi ma wannan. To kaga yadda ya yaɗa karatu a duniya, kuma ga yadda hatta fannin ta'amuli ma'a zawjat shi ya rubuta shi. Kaga kenan ba haddace kadai ba. Sannan ga wani littafi shi kuma, Kaifa Takunu Miftahan lil Khairi, ya za ka zama mabudin alheri ma a cikin al'umma. Akwai wasu mutane suna nan su mabudan sharri ne a cikin al'umma, duk inda suka zagaya sharri za su jawo, su tada fitina a can, su tada rigima a can, su tada rikici a can. To kai ya za a yi ka zamanto mabudin alheri? Wannan shine mawallafinsa Abdulrazzaq bin Abdul Muhsin Al-Badr, shine wallafa littafin. Sannan ga wani shi kuma, wato littafin Abwabul Faraji wa Mafatihur Rizq. Wannan kan ga kamar shine mutane za su fi so. Littafin ko wato ƙofofin fita daga damuwa, sannan mabuɗan kuɗi. Wannan shine mutane da za su fi karanta shi. Ka gan shi, sunan littafin, a mawallafin littafin Muhammad Abdul Mun'im Sulai, shine mawallafin. Ga wani littafi shi kuma, Ala Adullukum Ala Ma Yanqullahu Bihi al-Khataya, ba zan shiryar da ku ba akan duk abin da zai shafe ya wanke muku kurakuranku. Wasu ayyuka ne shi ko malamin ya tanada, wanda a cikin littafin ya faɗi duk aikin da zai wanke ka tas daga kurakurai. Mawallafin littafin shine Abdul Azim Al-Badawi, shine mawallafin littafin. Ga wani littafi shi kuma, Miftahul Qulub, waye zukatansu suka zama a rufe.
Gashi har da makulli, wani rangaɗe ne ba gan shi. Waɗannan Abul Fida Arif shine mawallafin littafin, ko kuma a ce abin nan Abul Fida Muhammad Arif. Za ka ga yadda zuciya ko ta lulluɓe da zunubi ta rufe, to ga mabuɗinta. Irin waɗannan littattafan suna da muhimmanci ƙwarai, ‘yan ƙanana ne amma sun tara abubuwan da za su yi wa mutane amfani a rayuwa gaba ɗaya. Wallahu alam, ba mu sani ba. Shi yasa muke da tunanin shirin Ka San Addinin Ka zai canza salo, saboda watakila mutane su fa'idantu da irin waɗannan al'amura, saboda zukata yanzu fi wolf, mutane zukatansu a rufe suke, suna neman wa zai buɗe ya cusa musu alheri a ciki, saboda zunubai sun yi yawa. Malam, zunubi ya lulluɓe zukata, zunubai sun yi yawa, na haka zukata kullum sai adon duniya. Kuma gashi na yadda ake ta mutuwa, ana ta mutuwa, amma zukata a rufe. Kaga akan kabari ana cewa kowa ya matso da mashin ɗinsa nan kusa, wai ana jin tsoron yanzu a cikin waɗanda suka raka gawa nan akwai ɓarawo. Ina imani? A zo ga gawa akhiru lahaza, gawa nan yanzu za ta tafi lahira, amma za ka ga mutum yana tunanin ya ɗauke ma waya. Saboda haka ana cewa kowa ya kula da wayarsa, za a yi sallah, duk taron musulmai, amma kowa ya kula da waya. Jama'a, ba aminci, babu aminci, zunubi ya ke ƙasar da zukata. Allah ka sanya mu cikin masu tuba. Muna ganin wannan shine ƙarshe a Ramadan. Muna addu'o'i ma al'umma, dukkan mutanen duniya musulmai, duk muna musu addu'ar alheri. Saboda haka ba mu iya ambaton wane da wane, a'a, kowa Allah ka bashi alheri, kowa ka fitar da shi daga cikin damuwa, kowa ka sa shi ya zamanto mai tuba. Allah ka karɓi tuban mu, ka karɓi ibadar mu, ka gafarta mana zunuban mu. Kuma wannan shine haɗuwa a Ramadan na wannan shekarar, sai dai wallahu alam, Allah shine kadai masani waɗanda za su kai shekarar baɗi, sai kuma Allah. Wannan shine kadai ya sani, ba wanda ya sani sai Allah. Muna fata Allah ya mana mai kyau. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك إيمانا ثابتا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حسنا. Allah ka kore mana wannan annoba, Allah ka ɗauke ta a bayan ƙasa. Allah, wannan jihar kai mata albarka. Allah ka buɗa ma wannan jihar wato alhairai da albarkatun cikin ƙasa. Ubangiji, ka tsare mu daga dukkan fitina. Wannan jihar ta mu ka sa mata albarka. Sauran jihohi, ya Allah, muna roƙonka kai musu albarka. Muna roƙonka ya Allah Tabaraka wa ta'ala, waɗanda suka rasa ka ba su, waɗanda ba su da lafiya ka ba su sauƙi. Ya Allah, muna da marasa lafiya, Ubangiji Allah ka ba su sauƙi, Allah ka warkar da su, Allah ka warkar da su ya Allah. Muna tawassuli da sunayenka mafiya tsarki, Ubangiji Allah ka warkar da su. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.